Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya. Har yanzu muna cikin littafin Rudin Ƙuruciya, yanzu ko za mu ci gaba. Jiya kamar ya farka daga wani nauyin bauchi da ya jima yana ɗaukarsa. Tashi ya azabure, jikinsa na wata irin tsima. Ya waje ba tare da ya san inda za shi ba. Kamar wanda ya ga wani abun tsoro, haka Sadiq ya fito falo ya nufi hanyar fita gadan-gadan. Bai san ma ina ya kamata ya je ba. Kawai tafiya yake yi, hakan yayi daidai da shigowar Usman. Ya tunkari Sadiq yana faɗin, "Kai, lafiya kake kuwa? Me haka kake yi ne?" Idanun Sadiq sun yi jawur, bai saurari dakta ba, ya fara ƙoƙarin fita. Koshi dakta yayi yana faɗin, "Ina za ka je haka? Me yake damun ka? Dan Allah ka cika ne, zuciyata za ta tarwatse, ka cika ne." Sadiq ya maganar a hasale. Dakta ya kuma riƙe hannun Sadiq ya ce, "Me haka ne wai Sadiq? Gabaki ɗaya na lura kamar baka cikin hayyacinka ba." Da ƙarfin tsiya dakta ya janyo Sadiq zuwa cikin falon. Sai fusge-fusge yake yi kamar sabon mahaukaci. "Buɗe idanunka ka kalle ni Sadiq, me yake damun ka ne haka?" Dokta ya yi maganar yana kallon Sadiq. Ya ce, "Babu komai, ni ma na kasa gane me yake faruwa da ni, kamar mafarki nake yi, amma dai shikenan." Ya juya ya nufi ɗakinsa, ya zube a ƙasa, ya zuba wa hoton Farhan idanu, yayyayyayi ya tuna dalilin da ya sa ya manta da Farhan ɗin a duniyarsa ya kasa. Ya zuba wa hotunan ta idanu cikin rauni ya ce, "Ta ya hakan ya faru? Ta yaya? Farhan, ya aka yi hakan ta faru? Me ya same ni haka da ya sa na manta da ke? Ko na haukace ne ban sani ba. Ya salam, anya kuwa ni ne? Me yake damuna haka? Ya ilahi, ya Allah ka kawo min ɗauki." Yi maganar yana dafe kansa da wani irin zafi da ya ji yana karaɗe kwakwalwarsa. Kamar wanda ya samu wani abun tsoro, haka Sadiq ya fito falo cikin kiɗima, har lokacin ya rasa me ya kamata ya yi, banda bugawa babu abin da zuciyarsa ke yi cikin mawuyacin hali. Yana cikin wannan halin wani wahalallen bacci ya awon gaba da shi. Cikin baccin ba abin da ya dinga mafarki sai Farhan tana kuka, da ya yunƙura zai je inda take sai ta fara jifansa da duwatsu. Haka ya farka a firgice daga baccin da yake yi, ana ta sallar asuba ya tashi jiki babu ƙwari, ya shiga ya alwala ya raka'atan alfajir, sannan ya sallar asuba wadda duk sanadin Nana ya fara yin su. Nan ya zauna ya fara karanto azkar, ya idar ya karanta 40 rabbana da kuma sauran addu'o'in da sunna ta gabatar. Ya shiru ya tuna rayuwar da ya a ƙauye da yanda suka dinga communicating da irin rayuwar da suka yi da Farhan a baya. Tsananin soyayyar da shakuwar da ke tsakaninsu da kuma cire sim card ɗin da ya yi ya basa a ƙauye, zuwa yanda ya manta da ita da rayuwarsa da suka yi a London da Nana zuwa yanzu, komai ya dawo masa tsaf a tsakiyar kansa tamkar a lokacin abin yake faruwa. Zumbur ya miƙe yana faɗin, "Allah ya sa ba haukacewa na yi ba. Me ya same ni haka ne kam?" Ya koma kan system ɗinsa da sauri ya sake buɗe ta, hoton Farhan ya sake bayyana a kai. Ya zuba mata idanu ya ce, "Farhan, me yasa kika bar ni tsawon wannan lokacin? Kika bar cikin duniyata, na rayu tsawon wannan lokacin ba kya tare da ni. Ba kuma ki neme ni ba, ba ki nemi inda nake ba." Yana wannan surutan haka ya shiga cikin gallery ɗinsa ya duba inda ya tara hotunanta kala-kala har da gurin birthday ɗinta. Ya sa hannu bibbiyu ya dafe kansa, ya rasa abin da yake masa daɗi, wata irin sabuwar soyayyarta da take fusgar zuciyarsa a game da ita. Ƙarfe 7 na safe daidai Sadiq ya je ɗakin mother, ya ɗauki mota ya je ya ɗau mota ya fita. Mai gadi zai yi magana amma wata gigitacciyar tsawa da Sadiq ya doka masa ya sa ba shiri ya buɗe masa ƙofar ya fice. Tiryan tiryan ya koma hanyar zuwa gidan su Farhan. Gari shiru, babu kowa sai jefi jefin mutane da ke gilmawa unguwar. Ya yi fakin inda yake tsayawa da motarsa su sha soyayyarsu shi da ita. Ya ƙare wa gurin kallo tamkar zai ganta a gurin. Jiki a sanyaye ya fara waige-waige. Ƙofar gidan su Farhan ya je ya samu wani dakali ya zauna ya zuba wa ƙofar gidan idanu, ji yake tamkar ya tashi ya shiga cikin gidan ko Allah zai sa ya ganta. Sai da ya kusan awa guda a zaune a gurin sai ga Amir ƙaninta ya fito daga gidan, da sauri ya nufi gurinsa. Ya ce, "Amir, yayi tana nan kuwa?" Yaron ya tsayawa yana kallonsa jin ya ambaci sunansa. Sadiq ya sake maimaita masa tambayar cewa, "Amir, yayi tana nan kuwa? Ba ta nan ko ina ta tafi?" Amir ya ce ni ma ba Amir ya ce, "Ba ta nan." "Ina ta tafi?" ya tambaye shi. "Ni ma ban sani ba."
Sadiq ya kalli Amir ya ce, "Dan Allah ka gaya min inda take kaji, akwai wani abu mai mahimmanci ne da nake so na karɓa a gurinta." Amir ya ce, "Gaskiya ni dai na gaya maka Allah ban san inda take ba, saboda bata kwana a gida ba." "To a ina ta kwana?" "Ni ma ban sani ba. Bari in yi saurin da makaranta kan makara." Sadiq ya sauke wata nauyar ajiyar zuciya yana mamakin amsar da Amir ya bashi wai bata kwana a gida ba. To a ina ta kwana kenan? Jikin Sadiq a mace ya koma cikin motar ya tashe ta da wani irin gudu. Daidai lokacin Abbas ya shigo layin. Abbas ya waiga ya ce, "Ji wani mahaukacin kuma. Ga abin da ya yi dan Allah. Sai ka ce ba layin mutane ba, ji irin gudun da yake yi har yana tada gora." Ya faki na ƙofar gidan su Farhan ya kira ta a waya don ta fito ya kai ta makaranta, sai dai abin haushin tana ɗagawa muryarta kawai zaka gane tabbas a maye take, a mankas take, tana saman taurari. Jiki a sanye Abbas ya kashe wayarsa tare da mamakin wannan wani irin so take yi wa Sadiq ɗin nan haka da ya bata damar da za ta lalace saboda wannan. Sadiq kam abokanayensa ne suka faɗo masa na makaranta wanda suke kan ganiyarsa a lokacin da suke makaranta. Sai dai tun daga ya bar layin gidan su Farhan ya fara daina gane komai. Nan tunaninsa ya faɗo ya ce bari ya je gidansa amininsa da suka yi makaranta. Sai dai tun daga farkon layin makarantar Sadiq bai ga ana shiga ana fita da motoci ba, tunda daidai lokacin tashi makaranta ne. Abu ba ƙaramin mamaki ya bashi ba, haka ya ƙarasa ƙofar gate ɗin. Amma yana zuwa ya ga uban kwaɗo a tangame man gate ɗin makarantar, alamar babu wanda yake shiga yana fita. "Maraba maraba, Prince, yau kai ne ka kawo mana ziyarar bazata? Barka da zuwa Mahadi mai dogon zamani." Sadiq ya waigo ya ga ɗaya daga cikin securities ɗin makarantar ne wanda suke yawan faɗa da Sadiq akan fita daga makaranta ba akan ƙa'ida ba. Sadiq kamar zai rushe da kuka ya ce, "Don Allah ya na ga kwaɗo a jikin gate ɗin makaranta." Ɗan Ala ya ce, "Kai yanzu baka san abin da ya faru ba? Ko a jarida baka gani ba? Ai makarantar nan an daɗe da rufe ta." Sadiq ya ce, "Me ya faru? Wallahi ban sani ba." Nan ɗan Ala ya kwashe komai ya gaya wa Sadiq. Jikin Sadiq ya hau wata irin tsuma bayan tuna irin miyagun maganganun da Sanazir ya dinga gaya mishi da shi da Farhan. A kiɗime ya ce, "Ɗan Ala, Farhan fa, Farhan ɗina, me ya faru da ita dan Allah?" Ɗan Ala ya ce, "Allah sarki baiwa Allah, tun da ka bar makarantar nan duk ta ƙara zama wata iri da ita, kamar wadda ƙwaƙwalwarta ta samu matsala. Haka ta koma, ba ta iya gane komai, ɗalibai suka takura mata, suka dinga tsokanarta, duk ta damu kanta sosai akan wannan tsangwamar tasu. Tun wani zuwa da ta yi da kayan gida a jikinta, na ganta a gurin fakin ɗin motoci, da ita da aminin ajinku da Mubarak babba, ban kuma ganin ta ba. Ta daina zuwa makarantar nan gabaki ɗaya." "Ka ce Mubarak babba?" "Eh shi fa." Sadiq bai ƙara cewa ukun ba, ya doshi motarsa, zuciyarsa na wani irin tsalle kamar za ta fasa ƙirjinsa ta fito. Dan Allah ya ce, "Prince, da gaske wai kaya aure?" Ai Sadiq ya kurumce ga baki ɗaya, baya iya furta komai saboda tashin hankali. Cikin wani irin zafin nama ya ja motar da uban gudu ya bar layin makarantar. Ya dinga mamakin yadda aka yi kanin Farhan ya ce masa wai bai san inda take ba. Gaba ɗaya ya ji abubuwa sun dabaibaye shi, ya ma rasa wani tunani ya kamata ya yi. Me ya haɗin Farhan da Mubarak babba? Dukan sitiyarin ya da ƙarfi ya ja wani wawan birki da ya wannan tunanin. Nan da nan zuciyarsa ta ƙara shiga tararradi na tashin hankali. Me haɗin Farhan ɗinsa da babba? Babban abin da ya sake jefa shi a ruɗani kenan, kuma yake neman amsar. Ya kuma fusgan mota ya ci gaba da tafiya. Lokacin kusan 10:30 na safe. Unguwarsu Amin ya wuce da ɗan Ala ya ce masa ya gansu gani na ƙarshe tare da Farhan. Nan zuciyarsa ta ayyana masa cewa tabbas zai samu duk wasu bayanai da yake nema a wurin Amin idan ya je gurin ya tarar da cunkoso a hanya. Ji yake yi kamar ya wa motar fuffuke kawai ya tashi sama ya isa inda yake so ya isa a kan lokaci. A ƙofar gidansa Aminu ya fakin, gashi ko waya babu a jikinsa balle ya samu ya amfani da ita ya kira namba Aminu. Wani irin mahaukacin hon ya dinga zugawa wanda ya sa layin gabaki ɗaya ya ɗauka. A gigice mai gadin gidan ya fito yana, "Wane ne? Wani mara tunanin ne wannan?" Sadiq ya sauke gilas ɗin motar ya kalle shi. Mai gadin ya ce, "A kai ne, barka da zuwa. Yaushe rabon duniya da ayyaraye? Mun yi cigiyar ka har mun gaji." Sadiq ransa a haɗe ya ce, "Aminu yana nan? Don Allah yi min magana da shi." "Aminu ai yana makaranta." "Wace makarantar?" "Yana makarantar nan ta Nijar, amma na san yau zuwa gobe insha Allahu in Allah ya kai mu da rai da lafiya zaka iya ganin sa cikin satin nan ko kuma ma ka gan shi gobe." Dukan sitiyarin Sadiq yayi yana wani irin huci, a hankali ya furta, "Me yasa Farhan? Me ya haɗa ki da Mubarak babba? Tabbas idan na kama Mubarak sai na aika shi lahira tabbas." Ya kuma jan motar ya bar unguwar da mugun gudu. Kusan duk abokan nasa Na ajinsu ya zaga, amma babu wanda ya samu balle ya samu wani information akan Farhan ɗinsa, sannan kuma da abin da ya haɗa ta da Mubarak Babba. Har ƙarfe 5 na yamma Sadiq yana gararan ba a gari akan yadda zai samu Farhan, a nama abu ya ci tura. Haka ya koma gida. Mother na ganin sa ta fara faɗa. Daga ina kake haka? Jiya Usman ya ce ya ganka, bai gane maka kanka ba, ya ganka wani iri. Na duba na ga bacci kake yi a lokacin. Yanzu Sadiq, dan Allah, wai me amfanin haka? Ta yi masa magana. Ya shiru bai amsa mata ba. Sadiq ya ce, ina ka je Sadiq? Ba ko ina. Kamar ya babu ko ina? Mother, bani da lafiya ne dan Allah. Na je asibiti ne aka samu ruwa. Kuma shine zaka ce min babu komai har an maka ƙara ruwa? To ya jikin naka? Ya ce na ji sauƙi alhamdulillah. Sun baka magani ne? Sadiq ya gaji da tambayoyin da Mother take jefa masa, don shi baki ɗaya ba a nutse yake ba. Hakan ya sa ya shiru bai ce mata komai ba. Mother ta kalle shi ta ce, Sadiq, ko dai duk akan yarinyar nan ta tafi ne hankalinka yake kwanciya? Da sauri Sadiq ya ce, Mother, wace yarinya? A'a, wace yarinya zan tambaye ka in ba matarka ba? Ko dan sun tafi ƙauye shikenan ka bi ka fara rashin lafiya saboda ke wasu? Sadiq ya girgiza kai ya ce mata, a'a, ba haka ba ne Mother. Mother ta ce, kai dai ka dai shiga hankalinka, ka daina wannan zaƙewar. Su mata ba a nuna musu haka. Idan ta fuskanci irin wannan son kake mata, wahalar da kai za ta yi. Idan kuma saboda ɗanka ne, ai za su dawo, ba dawwama za su yi a can ba. Ka sha tea ɗin nan. Ga doya nan ka ci kan ai sallan magariba, da an yi isha sai ka samu ka kwanta. Da ƙyar Sadiq ya cakali abincin ya ci ya bar shi, don a ganinsa Mother ba za ta gane halin da yake ciki ba ne ba. Sunusi ne ke ta binkicen kayansa yayin da Haladu ke gefe yana rubutu a jikin allonsa. Aƙalla Sunusi ya shafa mintuna 30 yana zazzage wannan kayan jakai yana mayarwa. Sunusi ya ɗago ya kalli Haladu a fusace ce, Haladu, kai ne ka buɗe min kaya ko? Ka taɓa min kayan nan. Me yasa ka taɓa min kaya? Ban fahimce ka ba malam. Ban fahimci abin da kake faɗa ba. Me haɗina da jakarka da zan buɗe in taɓa? Sunu ya ce, kakkare na min hankali mana. Yau ka saba taɓa min kaya? Malam, ka bani abuna da nake nema. Me yasa zaka tambaye ni bayan ban san abin da ka ɗauka ba? Kuma ai ka fi kowa sanin ne ba ɓarawo ba ne ba. Sunusi ya shiru can ya ce, kai wallahi Haladu kai ne, ko tantama bana yi, kai ka buɗe jakata ka ɗauki wani abin. In ba kai ba babu wanda zai min abin da bai ba wanda zai taɓa abin da nake nema, don babu wanda ya san menene. To wai me ma kake neman ne tukunna? Sunusi ce, jakar da nake ajiya kayan aikace-aikace na da nake yi wa mutane. Na nemi wasu laƙani da na yi ban gansu ba. Kuma ni gani nake yi kamar an sauya min layoyin ma da na haɗa an zuba min wasu daban. Kuma shikenan sai ka ce ni na ɗauka ko? Me haɗina da aikin da kake aikata wa mutane da har zan san ma meye a ciki balle in ɗauka ko kuma in sauya maka? Sunusi ya dawo gaban Haladu ya tsuguna ya ce, Haladu, na ga take-taken ka a 'yan kwanakin nan. Ka damu da lamarin yarinyar nan sosai, matar da zan aura. Wallahi ka sake shiga hurumin da ba naka ba, na rantse da Allah ka kiyaye abin da zai biyo baya, dan ba zan taɓa ƙyale ka ba. Sai da cikin Haladu ya wata irin ƙara saboda ya san Sunusi zai iya abin da duk ya faɗa saboda ba imani ne da shi ba. Malam Labaran ne ya gyaran murya ya shiga tsakanin su ya ce, wai me yake faruwa ne kuke ta mana hayaniya haka? Sunusi ya saurin cewa, babu komai malam, saɓanin fahimta ne kuma komai ya wuce. Ku dinga ƙoƙari kuna da nan zukatanku. Ku daina irin waɗannan hatsaniyar. Yaran da suke ƙasan ku da ku suke koyi, idan suka ga kuna yin abu a junanku su ma irin abin da za su yi kenan. Sunusi ya ce, to malam, insha Allah za a kiyaye. Malam na barin gurin Sunusi ya wahala da wani mugun kallo irin na za mu haɗu ɗin nan da kai, sannan ya fice. Haladu kuwa ajiyar zuciya sauke yana fatan Allah ya tsare shi daga sharrin Sunusi. Dan Sunusi shaiɗani ne cikakken kuma mara imani. Ba shi da imani ko kaɗan. Kwana 3 kenan Sadiq yana sintiri a tsakanin gidansu Farhan da na Amin. Har gidansu Nas ya je, amma aka ce shi ma baya nan, yana dutse. Baya so ya tunkari inda Mubarak babba yake ba tare da ya san halin da Farhan ɗin take ciki ba. Abin duniya ya damu Sadiq, ya rasa inda zai sa rayuwarsa. Gaba ɗaya Mother ta kasa gane kan Sadiq gabaki ɗaya, baya wuni a gidan, baya kuma cin abinci, kullum yana tafe daga nan yayi nan. Nana, ba za ki sha kunun nan ba sai ya huce, sai fama kike yi da waya a hannu tun ɗazun. Na kawo miki abinci amma kin ki mai da hankali ki ci ko? To wallahi ki mai da hankalinki, kin ji na gaya miki.
Nana ta ɗan ɓata fuska ta ce, "Inna, Bestie yau kusan kwana 5 fa bai kira mu ba, kuma ni na kira wayarsa amma fa ba ta shiga." Inna ta ce, "Waye kuma haka?" Nana ta ce, "Baban Sahal mana, kullum fa sai ya kira mu a waya ya jiya miki, amma kin ga fa yau kwana 5 bai neme mu ba." Inna ta ce, "To jiki da jini ai dole wata rana dama zai gaji. Inna, yau fa kwana 5 fa, Allah ya sa dai lafiya, hankali na ya fara tashi wallahi." Banda abinki, ai lafiya ita ke ɓuya Nana. Yana nan lafiya insha Allah. To inna, Allah ya sa hakan ne. Amma yana nuna mana kulawa sosai, ta yaya kuma na san dole abin da zai sa shi ya ƙi kiran mu ba ƙaramin al'amari ba ne. Inna ta ce, "To ai sai ki tunda akan ku zai ƙare." Nana ta ja bakinta ta shiru bata kuma ciya komai ba, dan ta lura inna ba za ta taɓa fahimtar ta ba. Yau ma da safiyar Allah Sadiq yana Allah gari ya ƙarasa wayewa. A makarantar sa Amir ƙanin Farhan ya je ya tsaya. Da Amir ya ga Sadiq sai abin ya bashi mamaki. Ba zai iya faɗin sau nawa ya ga Sadiq ɗin ba. Idan har ya lissafa daidai, tabbas yau kwanansa kusan nawa kenan yana sintiri. Sadiq ya nufo Amir. Amir ya gaishe shi ya amsa, sannan ya ce, "Amir, dan Allah ko lamba Farhan ne ka bani mana." Amir ya ce, "Wallahi bani da namba ta, amma ka yi haƙuri zan yi ƙoƙari in samo maka namba ɗin." Sadiq ya ce, "To shikenan, na gode sosai, ka ji ko?" Ya ce, "To shikenan." Daga haka suka yi sallama. Tunda ya bar ƙofar gidan bai dire ko ina ba sai ƙofar gidansa Amin. Yana zuwa ya fara danna hon ɗin nan nasa. Mai gadin ya buɗe ya ce, "Ai ko yau ka taki sa'a don mutumin naka kwa ya dawo. Bari in maka magana da shi." Sadiq ya ce, "To shikenan." Amin na fitowa a wani irin fusace Sadiq ya buɗe murfin motar ya fito, fuskarsa babu walwala, ya kafe Amin da idanu cikin huci ya ce, "Aminu, ina Farhan take?" Aminu ya ce, "Wace irin tambaya ce wannan? Ai kai zan tambaya ina Farhan. Ka yi hauka ne Amin? Ina tambayar ka kana neman ka raina min hankali? Kai zan tambaya ko ka yi hauka ne? Ni ka baro ajiyar ta ne ko me kake nufi? Ka tafi ka manta da batun yarinyar mutane tsawon lokaci, ka je ka yi aurenka, kuma ka zo kana yi min kumfan baki saboda ka raina min hankali, baka san gidansu ba ne da ba za ka je ka tambaya ba?" A fusace Sadiq ya fusgo Amin ya haɗa shi da jikin motar ya zuba masa idanu. Jikinsa na rawa ya ce, "Al'amin, kai na barwa amanar Farhan kafin in tafi. Ko ka manta Sadiq baya mantuwa ne. Amin, me ya haɗin Farhan da Mubarak babba? Don Allah ka gaya mun me ya shiga tsakaninta da ita lokacin da na ban makaranta." Sadiq ya haɗe hannayensa kamar mai neman gafara, a cikin rauni ya ce, "Amin, kar ka gaya mun kun ɓata mun Farhan. Ka buɗe baki ka gaya mini abin da ya faru bayan bana nan." Aminu ya ce, "I'm sorry Sadiq." "Sorry for what? Ka yi mun bayani mana don Allah." "Sadiq, ba laifina ba ne ba. Na yi iya bakin ƙoƙari na in bata kariya amma na kasa. Ban san ta ya zan maka bayani ba, amma koma menene da sa hannun babba da Taslim a ciki da kuma Nas." Ya Sadiq ya danƙi sumar kansa yana jin yadda kalaman Amin suke sukar zuciyarsa ɗaya bayan ɗaya. "Don Allah ka yanke wannan labarin. Na gode sosai. Ka gaya wa Mubarak babba da kuma Nas. Ido na idan ɗaya daga cikinsu, na rantse da Allah sai na kashe su, musamman Mubarak." Amin ya ce, "Sadiq, ka bi komai a hankali, kar kai kisan kai. Kuma koma menene laifinka ne da ka tsallake ka tafi ka bar ta bata ƙara ji daga gare ka ba kuma ka je kai aure. Dalla malam ka rufe mun baki. Ka fara isata." Yi maganar yana shaƙe wuyan Amin. A guje mai gadin ya zo ya raba su, yana mamakin me ya haɗa su haka da har Sadiq yake cakuma wuyan rigan Amin. Ya san abokinsa ne sosai da sosai, amma me ya shiga tsakaninsu haka? Sadiq bai jira abin da wani zai ce ba, ya shiga motar ya figi motar da mahaukacin gudu ya bar gurin. Farhan kuwa tana cikin mayanta, don haka ko yatsanta ma ba ta iya ɗarga, tana kwance ta ji wayarta tana ringin. Ta miƙa hannu da nufin ta ɗauka, abu ya gagara, ta sake ɓungirewa ta sheƙe da baccinta. Sadiq kuwa tun da ya samo nambar wayarta ya kira ta ya kai sau 30 amma babu wanda ta ƙara. Bai san lokacin da zuciya ta ɗebe shi ya jifa da wayar ta faɗi ƙasa ta tarwatse ba. A ranar Sadiq ya fita ya siyo wata sabuwar wayar. Mother sai masifa take yi akan ta gaji da wa'annan jigilar tasa da kuma banzaye ɗabi'un da ya ɗauko. Shi dai bai ce mata komai ba, sabgar gabansa kawai yake yi. Wata shawara ya yanke a ransa, kasancewar ya san kan kwamfuta sosai, nan ya shiga ƙoƙarin bin diddigin layin Farhan. Amma network ya hana shi samun abin da yake so. Yadda ya ga rana haka ya ga dare, ko kaɗan bai samu ya rintsa ba, san baya jin ma zai iya bacci. Wayewa garin Allah haka ya koma kan kwamfuta ɗin ya ci gaba da ƙoƙarin neman inda Farhan take ta hanyar lambar wayarta. Sai yamma sannan Sadiq ya iya gano inda Farhan take. Cikin azama ya kuma fafarar mota ya bar cikin gidan, a hankali ya shiga rukunin gidaje da suke cikin Nasarawa GRA da ke garin Kano.
Yana yi yana duba wayarsa, a haka ya ƙarasa wani katafaren hotel. Saboda sauri a waje ya fakin mota ɗinsa ya shiga cikin hotel ɗin. Tuni zuciyar Sadiq ta karaya ganin Farhan a cikin hotel. Sannu a hankali sai gashi a ƙofar ɗaki mai lamba ta 11, wanda ya kasance VIP na hamshakan manyan masu kuɗi ne suke sauka a ciki. Sadiq ya sa hannu a jikin handle ɗin ƙofar ɗakin, zuciyarsa na wani irin harbawa cike da zulumi da fargaba. Ya buɗe ƙofar, ya ji ta a buɗe take, ya shiga ɗakin ba tare da fargaba komai ba ya shiga. Babban burinsa kawai ya tozali da Farhan. Ɗakin babu kowa, ya ƙare wa ɗakin kallo, ya kuma kiran lambar aiko, sai gashi wayar ta yi ringing a gefen gadonta. Hankalinsa ya tashi, jikinsa ya ɗaurawa, ya ƙarasa gaban bedside ɗin. Sadiq ya shiga jujjuya magungunan, zuciyarsa na harbawa don ya san sarai irin magungunan da Mubarak babba yake amfani da su ne. Masu sauraro, bar mu kwana a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa.